Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu a karo na tara. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma idan mai sauraro bai manta ba dai, muna tare ne da wannan bawan Allah da ya shigo domin ba da labarinsa mai dogon zango. Kuma mun ji yadda yake ba mu labari akan irin ƙalubalen da ya faru da shi a tsawon rayuwarsa. Duba da ya ba mu labari akan yadda wannan gida inda mahaifiyarsa take, nan ma fa ya ce ƙalubalen ya ɗora. Duba da wannan ƙanwa tasa da ta dawo wannan gida, ya zama tana sa mahaifiyarsa magana. Har ma kuma ya ba mu labarin wannan yarinya da ta dawo wannan gida, sai ta koma kusan tana wa ita kishiyar babarta biyayya a dukko da abubuwa da dama mahaifiyar tata take mata a wannan gida. Ya ce ya ta yaƙi da hakan. Bayan nan kuma ya gaya mana cewar ita wannan ƙanwa tasa ta haɗu da wasu ƙawaye waɗanda yake ganin gurɓatattun ƙawaye ne, domin har zama a ƙofar gida suke yi, wanda ya ce wata rana da ya dawo daga wasan ƙwallo ya zazzane su, al'amarin da ya sa tun daga nan ba su ƙara tunani na su dawo wannan waje su zauna ba. Baya kuma ga sa ido da yake ta ƙoƙari yake ma wannan yarinya, da kuma gaya wa abokanansa haɗi da ƙawayen ita wannan yarinya akan su rinka bashi labarin duk halin da wannan ƙanwa tasa take ciki, domin kullum tunaninsa shine su yi ƙoƙari su ɗora mahaifiyarsu akan farin ciki ba baƙin ciki ba. Mun kuma gangaro wajen da yake tsaka da bamu labarin ya fara tunanin tafiya Legas, wato cunkus ɗakin tsumma. Hausawa suka ce makarinki sai an koma. Duk da nan ma dai ya ce akwai tarin ƙalubale da ya fuskanta a wannan jiha. To anan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan. Yanzu kuma za mu ɗora da shiri na 9, sai ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim. A shirin da ya gabata ka fara ba mu labarin cewar ka tashi a wannan gari na Kano, ka tafi Legas, amma kuma ka ce Legas ɗin ma fa akwai tarin ƙalubale wanda suka baibaye ka. Kamar wani irin ƙalubale ne ka fuskanta a wannan gari na Legas, tunda dai yanzu kai ka zama matafi?
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da safiya. Gaskiya dai a lokacin da na haɗa kayana zan tafi Legas. A gidan gaskiya ban sanar da cewar ga inda zan tafi ba. Kawai dai na haɗa kayana ne da ni da wani abokina muka tafi, muka je muka samu mota muka hau. Ƙalubalen da muka fara fuskanta da shi sai da muka sauka muka je Neja.
Neja State.
Neja State. Ƙalubale na farko ba mu sallah ba ta magariba, ba mu sallah isha ba, muka tsaya ba mu sallah asuba ba, sai gari da ya waye muka tsaya mu sallah.
Wato ba ku yi magariba ba, ba ku yi isha ba, har sallah asuba ma ba ku yi ba.
Ƙwarai kuwa, muna cikin tafiya ba. Shine muka tsaya za mu sallah, to gurin yin wannan sallar direban mu ya tafi mana da kaya.
Bai san kun tsaya za ku yi sallan ba?
Eh, ya san cewa dai an tsaya za a yi sallah, to amma bai tsaya a yi sallar ba, kawai dai mu mun fito da wasu sai kuma ya tafi ya bamu.
Kuna da yawa ne wanda ya tafi ba ku shi wannan direba?
Gaskiya dai mun mu biyu ne da kani sai abokina dai ya tafi ya bamu gaskiya.
To amma ku ba ku ankare ya zama ba ku fita daga cikin ayari na wannan matafiya ba, duba da kar a tafi a bakun?
Gaskiya a lokacin nan ba an kare ba cewar za a tafi a bamu ɗan a lokacin, saboda muna sallah ba za mu raba hankalin mu gida biyu ba, za mu tsaya mu ga me ya kamata mu yi sallah ko kuma abin nan shine abin da ya sa mu tsaya ba.
To lokacin da kuke tsaka da yin wannan sallah, kun ji lokacin da suka tashi suka tafi, amma saboda kuna ganawa da Allah ne ya sa ba ku yi yunƙuri na ku sallame wannan sallah ku bi su ba?
Eh, gaskiya a lokacin akwai motoci da ba za mu taɓa kawo cewar motar mu ce tashi ba, amma dai mun ci ƙarar da mota, amma mu tunanin ta mu bace ba.
To kuna da nisa ne da gurin da kuka je sallah ɗin tsakaninku da wajen wannan babbar mota?
Eh, gaskiya akwai ɗan tazara, amma ba tazara ba ce mai sosai dai haka inda muka je muka yi sallar.
Babbar mota ce ko?
Gaskiya babban mota ce muka hau.
Ina kuka zauna da kuka hau babbar mota?
Mun zauna a baya ne.
Wato bodin mota ɗin kenan.
Eh, bodin mota muka zauna.
To amma ita kaya ta ɗauka?
Eh, ta ɗauki wata tunkuza wanda ake shigarwa ita ake ba shanu sai ta ɗauka.
To mun ji ka ce an fa tafi an bakku, kuma har ma an tafi muku da kayayyakin ku. Kayayyakin sawa ne?
Eh, gaskiya kayan sawa ne. Dan a lokacin ma ina da wayata da ATM ɗina. To ni kuma Ubangiji Allah ya da zan aje, to kuma sai Allah ya ban aje ATM ɗin da ita wannan wayar ba kenan.
Allah ya tsallakar da su wannan wayarka da kuma ATM ɗinka, baka sa su a cikin kayan ba, ka tafi da su inda kuke wannan za ku yi wannan sallah.
Sai dai an tafi da takalmi, takalmi ma babu shi a kafata a lokacin.
To kai ba alwala kuka yi ba?
Alwala muka yi, ai lokacin da na sauko daga mota ban sauko da takalmin ba. Haka na sauko singul.
To kayan naku kaya ne masu yawa a ciki na sawa?
Gaskiya kayan sawa ne masu yawa a ciki muka tafi da su. To kuma bai muka rasa mota, muka da muka tare, muka duba muka duba ba mu gansu ba. Sai muka hau motar tumaki wanda ta ɗebo akuyoyi za ta kai su can. To kuma za ta kai can ɗin, haka dai muka shiga tattakure.
To amma duba da yawanci zaka ga matafiyi wani lokacin kuɗinsa suna cikin jakarsa. Kuɗin ku suna tare da ku ko suna cikin jakar?
Eh, to gaskiya kuɗin mu suna account, suna banki kenan. Tunda mun an kuɗanta mana Lagos ɗin, muka ce mu kuma lalle ba za mu haƙura ba sai mun je.
Kuma an ce muku Lagos kuɗi ake samuwa.
An ce mana kuma Lagos kuɗi ake samu, in dai ka je Lagos, in dai jin daɗi na akwai shi a can. To mu kuma muka ce gaskiya sai mun tafi.
To ya aka kare tun daga shi ka ce kun samu motar tumaki?
Eh, mun hau motar tumaki. Lokacin da muka hau muka je aka ƙara sauke mu a cikin dai cikin Neja dai, mun yi nisa dai aka sauke mu, muka ci abinci, muka ci tuwo a wurin wata abin wasu gurin masu tuwo kenan.
Wato motar tumakin.
A cikin motar tumakin.
Da kuka je Neja kuka tsaya cin abinci kenan.
Muka tsaya cin abinci. Shi ma a nan gurin cin abincin sai da aka tafi aka ba wasu nan ma dai again.
To amma ku tunda an muku a baya wataƙila kuna ankare.
Eh, muna ankare, dan gaskiya lokacin shi wannan direban ma da ya tafi ba wancan din a can cikin Neja. Mun mai magana, mun mai magana yake tsaya.
Wato ku tunda kun san matsalar kuma kun fuskanci cewar akwai fa wani da wani wataƙila wanda kuka haɗu da su a cikin wannan mota ba ku gansu ba, kun yi ƙoƙarin ku ja hankalin direba.
Eh, gaskiya mun yi ƙoƙari mu ja hankalin direba dan a kusa da mu suke yi, to kuma shi direban bai tsaya ba gaskiya.
To kenan kana ganin tun a baya wancan direba da ya muku haka, tun daga ma wannan direban shi ma ya bar wasu, kamar direbobin da gangan suke kenan, duk inda aka je aka za su tafi su bar wasu wanda bai ankare ba ko kila bai saba tafiya ba.
Eh, to gaskiya ƙa'idar motar, kasan yawan mutane ba za ka tantance cewar ga wanda zai sauka ga wanda ba zai sauka ba, amma kamata a ce in an tashi mota sai an ɗan yi wani ɗan jinkirin sai a ringa cika ta shi ne.
Su wannan direbobi idan aka tsaya ba sa gaya wa su fasinjan su cewar kar a wuce minti kaza, ba za mu wuce minti kaza a wannan waje ba?
Eh, gaskiya ba sa gaya, gaskiya ba sa faɗa, kawai sai dai a cika kawai tafiya. To a lokacin da muka wannan motar mun tafi, to ga sanyi a hanya, sannan kuma gashi mu kanmu kayan jikinmu bai wadace mu balle za mu sa jikinmu ma kakkare.
Ba na ga wani lokacin akan samu bargo kaga a can sama an sa bargo an rufe jiki ba, ku ba ku nemi bargo da za ku rufe jikin ba?
Eh, ai kayan namu an tafi da su, kuma ya tamfol ne ake saka a san mota, ita kuma mota da muka hau ba tamfol. To ƙarshe da ta kama dai cikin su tumakin muka shiga muka kwanta.
Cikin tumakin a babbar motar?
A cikin tumaki ƙwarai ko a babban mota, mu muka zama tumakin.
To amma tumakin ba su yi ƙoƙari su tattaka ko ba, tunda watakila har bacci sai a yi a wannan waje kama yi baka sani ba?
A tattaka ko an yi, dan tattaka ya da ka riƙe motoci a hannunka, in wannan ya kaka da ke shi wannan ma ka ake a kurin su.
Haka a haka har aka tafi Lagos.
Wallahi a haka haka muka shiga Lagos.
Lalle fa kun je Lagos.
Ranar da muka sauka Lagos kuma, ranar aka yi wani ruwa mai yawa, ranar nan ya zane mu sosai.
To duba da misali gashi kun je Lagos, kuna da masauki ne a can? Akwai wanda kuka sani wanda zai ba ku masauki?
Eh, gaskiya akwai wanda ya ce zai ba mu masauki, ce mana gurin kwana akwai ba matsala, fannin wanka ba matsala, abinci ma normal free kafin mu abin nan ka je ce muka yi da shi.
Shi tun kafin ku tafi daga nan kun masa waya kun gaya masa kenan?
Tun kafin daga nan mun masa waya mun gaya mai, ya ce mana ba matsala komai da komai, ashe ba mu san cewa akwai kuskure tafiyar da muka yi ba.
To wani kuskure ne kuka samu, duba da gashi kun je Lagos kuma ka ce an markaɗa ruwa, ya kuka yi da ruwa, ya dake ku ne?
Eh, gaskiya ya dake mu ruwa. Dan kuskuren da muka tafka ma tun farko shine ita tafiya irin wannan in zaka yi ta, kamata a ce kafin ka tafi ka sanarwa da gida ga inda zaka. Ba sai ka tafi kuma daga baya ka ce ga inda ka je.
Kuma gashi ka ce kai mahaifiyarka baka gaya mata ba.
Eh, gaskiya mahaifiyata ban ga mata ba, shi ma abokin na bai ga mahaifiyarsa ga inda zai je ba, shine kuskuren da muka aikata shi kuma wannan. To bayan mun sauka ruwa da ke mu, to ƙalubale na farko mun haɗu da mai gidanmu, amma shi ma sai da muka sha baƙar wahala.
Mai gidanku wannan wanda kuka yi masa waya kafin ku tafi?
Wanda muka yi waya. Nan sai da muka kwana ba mu haɗu da shi ba.
To ba ku kira wayar tasa ba?
Wayan mu wayata ta ɗauke ba caji.
To ba sai ku bayar da caji ba?
Ai a lokacin mun shiga ne da daddare. Kaga ba maganar cewar masu share sun rufe dai ko kuma dai gashi nan ne sai dai ma da safa.
To a ina ko kwana?
Wallahi mun kwana ne akan hanya, kan titi kenan ta bawo shi, to anan ma kwanta mu ma. Kuma gashi kwana aka ana ruwan nan, haka ruwan nan ya sake mu muka hakuran mu kwana, ga zazzaɓi da ya saka mana.
Wato a cikin ruwan kuka kwana?
A cikin ruwan mu kwana.
To da gari ya waye fa?
Gaskiya da gari ya waye shine muka samu muka nemi abin karya muka karya, daga can kuma muka samu muka kira shi a waya. Muka ce mai mun ƙara sai ce mana to. Da muka je muna haɗuwa da shi sai ce mana mu ne, muka ce mu ne. To a yanayin ganin sa ɗin da muka yi bai kamata a ce mun gansa a cikin wannan yanayin ba. So da mun gan shi ne a yanayin sa, na bar nan ne a harkar labarin da na baka a baya akan harkar shaye-shaye, kuma na ga can ɗin naje domin ina ganin zan iya haɗa a cikin ta.
Wato shi a can sai ka gan shi fa lalle abin da ka baro a Kano kai yaƙi da shi ka kubuce, to da ka je sai ka gan shi kamar a irin wannan yanayin.
Sai na gan shi a cikin wannan irin yanayin. Kuma sai na ga na can ma yafi wannan wanda na gani ma a cikin yanayin yafi ma ban tsoro akan na baya wanda na gani.
To shi wani yanayi ne?
Gaskiya na gan shi ne akwai yanayin shaye-shaye, dan akwai abin da yake sha a nan kuma ba a sai da shi sosai gaskiya, nan sai da shi doka ne. Su kuma a can sai da shi firi ne ba doka.
To normal.
Normal za a sai da shi.
Ka fuskanci fa lalle wannan fa ka fa zo Lagos.
Na tabbacin tabbas na zo Lagos. Tashin farko ya tambaye ni ya ce min mu ne, muka ce shi nan shigowa Lagos sai kana idan ka buɗe yake.
Ya gaya muku?
Eh, a waye kake. Ya ce me kuka yi a gida kuka baro gida kuka zo? Na ce wallahi lafiya kalau. Ya ma
Shi tunaninsa cewar wani laifi kuka yi?
Wani laifi muka yi. Ya ce iyaye fa? Na ce wallahi lafiya kalau. Ya ce ba ku samu saɓani da iyayen ku ba? Na ce wallahi lafiya kalau. Ya ce to ko gaskiya ba za ku yi aikin nan ba.
Ya gaya muku?
Ya gaya mana, ya ce mana saboda shi ya fi son wanda in suka zo daga Kano sun gagara. Irin gagaran ne yake so, mu kuma da kajin labarin mu ba mu gagara ba.
To dama ku a nan kun san shi ne sosai ko nan ba su aka baku?
Eh, gaskiya ba mu san shi ba, nan wani ne ya haɗa mu da shi muka tafi. To kuma a lokacin sai yake ce mana ba ma shan komai, na ce ba na shan komai. To fa yanayin zaman can gaba ɗaya gagare mu, yanayin tsangwama, tunda ba ma shan komai suna tsangwama mu, ba ma shaye-shaye.
Wato shi ya fi son irin waɗanda suka gagara a gida kawai, watakila sun zo Legas sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Eh, ƙwarai kuwa. To yanayin ba ma shaye-shaye sai tsangwama ta fara da kyara. Dina aka mu sai a ringa mana kyara da tsangwama. To fa ta kai ta kawo wanda muke tare shi din yayi sha'awar shi ma ya sha.
Ya fara.
Ya fara sha.
Ko dan ya tsira a wajensu.
Ko dan ya tsira a gurinsu. To gurin wannan ganin ya dan fara sha din, sai Allah ya taimaka ya fara tsira a gurinsu. Ya fara samun abin da yake buƙata. To ni kuma na ga bai kamata a ce mun to gida mun gaya masa cewa mun tawo alheri neman kuɗi ba, kuma su tabbatar da cewa mun tawo neman kuɗi ba mu tana can tana sa ga irin turka-turka da take cikin wannan halin. Muna waya ta ina ce mun, tana ce mun dai washe zaka zo, ina ce mata ina nan zan dawo dai, yanayin kuɗi na ce zan tura mata. To fa abu ya ci tara.
To amma a lokacin kai ka samu sana'ar da kake dan samu musamman dan ka ci abinci?
Gaskiya a lokacin na dan samu sana'a da nake dan yi, nake dan cin abinci.
Kamar sana'ar me?
In a lokacin da na dan fara harkar gwangwan kenan. Ina dan siyarwa haka, ina dan siyarwa, siya haka, ina zuwa ina siyarwa.
Shi a Lagos a wani waje kuka zauna?
Gaskiya a Lagos a Aja muka zauna.
A Lagos a Aja.
Eh.
Lalle fa ka je Aja.
Gaskiya dai.
To.
To ka ce kana sana'ar gangan, a nan ne kake dan samu ka ci ka sha?
Gaskiya dai a nan muke samu nake ce muke dan sha. Dan shi wancan din ma da muka je bai da lafiya, ni dan jara ga masa nake dan kula da shi haka.
To ka ce shi ma ya ga cewar lalle ya kamata ya biya masu waɗannan mutane na shaye-shaye. Kai kuma ba a yi ƙoƙari a ce to kai ma sai ka sha ba?
E, gaskiya a lokacin nan da ya ƙoƙarin na ga abin nan, ni ma sai na ce to me ya kamata ne a lokacin. Ni ma bari in yi ƙoƙari in gani ma dai na sha din dai an daina min wannan gorin da ake mu. To ni ma dai a lokacin da na dai dan fara, sai wani iko na Ubangiji Allah ya ƙara fitar da ni dawowa ta nan da na ƙare.
Wato ka koma ruwa.
Na koma ruwa.
To amma lokacin da ka fara wannan shaye-shaye, tunda ita ce kake ganin zaka samu lafiya a wajen su waɗannan wanda kuke tare da su, sun ƙyale ka ka zauna lafiya?
A gaskiya a lokacin na samu lafiya kuma yanci, ba unguwar da ba zan je ba. Duk unguwar da na je kawai dai an san dan wani yanki ne ni, ba wani wanda zai mun abin nan kawai. Shine a lokacin na samu wannan yancin.
To amma su waɗannan wanda ka je ka samu a lokacin, sana'ar me suke su?
Gaskiya su ma a lokacin nan sana'a gungun ɗin suke yi. To kuma ina gungun ɗin sai wata da muka samu saɓani da mai gidanmu.
A can Legas?
A can Legas ɗin.
Shi wannan wanda ya zo ya same ku har yake tambayar ku ba kwa shan komai, shine mai gidan naku?
Eh, shine mai gidan namu.
To saɓanin me kuka samu?
Eh, saɓanin da muka samu saboda wata rana ya zo ya kawo lemo, lemon ashe ni kuma lemo ne wanda a nan sai da shi doka ne. To ni kuma ban sani ba.
Lemu na kwalba ko na gwangwani?
Lemo ne na gwangwani. Tunda ni a lokacin ban san lemon gwangwani ba ne ba.
Ya aka yi baka sani ba?
A nan duk kalan lemo aka kawo na sani, amma a can in ga kalan lemon da aka kawo kawai ya sha bamban.
To a can ɗin ko dai giya ce aka kawo maka?
Eh to gaskiya dai ni ba za a iya cewa ba, amma dai ina tunanin dai haka ne.
To ya aka ƙare?
To shi dai a ƙare, ni matsalar da aka samu da aka kawo, to ni kuma ban kula ba, sai tana kusa da ni haka sai na tankwaɓe ta ta fashe. Da ta fashe ta bule, sai ce lalle lalla sai na biya shi wannan lemon nashi. To ni kuma na ce ba ni da kuɗin da zan biya shi a wani lokacin. Shine muka ringa turka-turka da shi.
Lemun tsada ne da ita?
Eh, gaskiya tana da tsada, don a lokacin ni gaskiya kaina ranar ban aikata kuɗin da yake magana in bashi ba. Shine abin da ya saka.
Amma ka je alamun an ce maka za ta kai kaza tunda ya ce ka biya shi?
Eh, gaskiya dai na ji alamun an ce mun alalace wannan lemon da nake ji ana faɗa alalace za ta kai 5,000.
To wataƙila ka ga lalle wannan lemu ne ta musamman kenan kai a inda ka fuskanta.
Eh, gaskiya a ci na fuskanta lemo ne na musamman gaskiya.
To aka ƙare tunda ya ce sai ka biya shi?
Gaskiya ya ci a ƙare, daman akwai wani ɗakin mu da ya ce mana farko tun anan muna Kano kenan, yake ga mana cewar gurin kwanciya normal, komai komai a gyare yake, ashe ɗakin namu ga mu ga bola.
To ɗakin ba a nan ne shi wannan mai gida naku ba a ciki yake kwana ba?
A shi kansa mai gidanmu ba shi da tsayayyen gurin kwana, akwai shagon abokanan sai na zuwa na kwanciya. Mu kuma kawai ya ban mu anan ne, ga sauro ga shi ƙasa ma sai dai mu shimfiɗa kwali kawai.
Ku kwanta.
Sai dai mu kwanta akan kwali.
Kuma wajen gashi ga bola.
Ga shi ga bola, ruwa ya zo zane mai ki ya mana mugun duka. Shine abin da saka duk kudaje suka dan fara cututtuka suka dan fara kama mu. Shine abin da saka mu kuma gaba za mu iya zama a can ba.
To daga can Lagos din, daga nan ka fara tunanin ka dawo gida ne?
Eh, gaskiya da kanan na fara tunanin na da gida. Dan ƙarshe a can ɗin ta kai ta kawo na ɗan fara shiga cikin wani hali saboda yanayin shi wani muke tare da shi bai da lafiya, sannan kuma ga irin yanayin saɓanin da muka samu da oganmu. Muna kai mai kaya ba zai siya kaya yacce kowa yake siya ba, sai dai siya da arha. To irin wannan abin ya gaba na gaba zan iya sai dame ba, kawai ƙarshe na ce kai muka yi baran baran da shi. To zaman Lagos ya addabe mu.
To duba da a baya ka ba mu labarin cewar ka yi abin nan wanda Bahaushe yake cewa idan ka je gari ka ga kowa da jela, kai ma sai ka samu naka ka ɗaura. A ma'ana wato kowa yana shaye-shaye, kuma sai ka fuskanci cewar a nan kake samun ƙalubale wajen tunda ɗan uwanka ya riga ya faɗa wannan shaye-shaye, amma dai kai ka ce ka yanke shawaran ba za ka bi ba, daga baya dai kaga kai ma gwanda ka bi. Kamar me kai a wannan lokaci kake sha?
A lokacin nan na fara shan sigari da taba.
To me taba?
Wiwi.
A wannan lokaci ka ga to idan ka fara sha sai ka tsira, kuma ka tsira.
A gaskiya fara sha ɗin da ni gaskiya na tsira, saboda da yaro ƙarami ma wanda ma a girma na girme shi zo ringa zare min idanuwa, ta kai ta kawo ni nake zare musu idanuwa ma.
Wato tunda kai dama a baya ka ɗan zuƙa kuma ka san ya za ka yi idan ka zuƙa ɗin, kuma ya za ka yi kai ma ka zare idan, kai ma kai ta zazzare ido.
A gaskiya ni daman a baya can haka nake, ko lokacin ma kafin na fara sha in dai ka ganni kana gani na za ka ganni kamar a rikice, kamar sha ma nake zahiri haka za ka ce.
To mun ji ka ce daga can kuma ka dawo gida, ya aka ƙare wajen dawowa gida?
Ai gurin dawowa gida na rasa kuɗin dawowa gidan ne shine matsalar, mun rasa kuɗin da za mu dawo da shi gida.
Kai da za a ce ka tafi Legas neman kuɗi kuma a ce ka rasa kuɗin da za ka dawo da shi, kar fa ka manta mahaifiyarka tana can tana so ka yi mata aiki.
Eh gaskiya tana can tana jira na, kuma amma nan da na zo gaskiya kuɗi ba su samu ba. Ni karan kaina da zan dawo gida sai ne ma ni daga gida na ce a turo min kuɗi.
To wa ka ce turo maka?
Eh gaskiya wani abokina na kira a waya na ce turo min kuɗi, kuɗin da zan dawo nan kenan.
Shine ka samu kuɗin motan da ka dawo gida?
Eh gaskiya shine na samu kuɗin motar da na dawo gida, dan kafin na dawo gidan ma Allah ne zan dawo gidan ma gaskiya a taƙaice.
Akwai matsala kenan.
Gaskiya akwai matsala, kuma da yanayin addu'o'in da mahaifiyata nan gida take min, Allah ya taimake ni in dawo san tafiyar da ta yi ɗin nan, ta ji labarin inda ta tafi, take ta addu'a Allah ya dani ni.
Har ka daɗe a Legas ɗin nan bata san Legas ka je ba, tunanin ta ɗin Jigawan ka je?
Gaskiya an naje Lagos ba san Lagos na je ba, amma yadda na kira ta take ce min ai an yi min baran-baran ta yaro kenan, amma ita ta san dama inda na taho.
Ta ce ta riga ta san inda ka tafi.
Ta riga na san inda na tafi, kawai ita addu'a take Allah ya ni. To kuma da ranar da muka wannan ita sai Allah ya taimake ni kawai na ji cewa ina sha'awa kawai na gana dawo Kano. To kuma ban da kuɗin da zan dawo, amma haka ciki ko Allah na kira na ce a ara mun, aka aro mun kuɗin nan na dawo gurin Kano. Sai gurin dawo ma nan shi ma gaskiya a nan gurin an yi turka.